Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na 14. Bata gama bincikar rayuwar Madaki ba har yanzu. Dan a yadda ta ji daga bakin Mubarak, kwanansa 4 kenan da dawowa daga garinsu. Kuma bata neme shi ba ne don tana son ta bi komai a sannu. Ba ta son ta yi abin da zai shallake tunanin yayin nata tun yanzu. Amma duk da haka ya kamata ta bincika. Rayuwar mutum kan iya canza cikin abin da bai fi minti guda ba. Zai iya yiwuwa akwai wata bishiya da bata san da tsiranta a rayuwar Madaki ba. Lokaci guda ta ji jikinta ya nemi yin sanyi, amma sai fuskar Naja da ke gabanta tana ci gaba da wasafa mata yadda na mama zai gama da rayuwar Khadija cikin ƙanƙanin lokaci ta saita tunaninta. Komai girman bishiyar da za ta tara za su sare ta ne har jijiyoyinta. Ita ce fa Salwa mai fuska biyu. Ta fuskanci tarin abubuwa tun lokacin da take Saliha a idon danginta. Balle a yanzu da ɗaya fuskar ta ta ruguje, kowa ya san ainihin kalarta. Matar Madaki. A hankali bakinta ya ambaci sunan da ta yi wa zuciyarta tambari da shi. Tambari irin wanda baya goguwa, wanda ta laƙaba da sunan mutu raba takalmin kaza. A wannan daren. A kan expressway na babban titin shiga garin Lagos, gosulo ne makure ko ta ina, saboda fitowar da sojoji suka yi game da binciken da suke na cewar a kwanaki 2 a cikin watan ana yawan shigowa da kayan ta'ammali da maye a garin. Kuma a wannan satin ma ana zargin akwai motoci da yawa da za su iso da kayan mayan. Don haka gwamnati ta ba da odar yin bincike. Bincike sosai ake, don duk kusan motar da ta yi lodi sai an mata dogon nazari kafin ta wuce. A cikin wannan gosulo ɗin akwai motoci guda uku da ke ɗauke da gara da kuma dangin mai jidda tun bayan isowarsu cikin garin Ikko da safe. A wannan cikin gosulo ɗin suka yi ni saboda ɗimbin motocin da ke gabansu, kuma sai da dare ya rufa kafin aka ƙaraso kansu. Da haka a daidai wannan lokacin mara jakadiya babba da ke zaune a gaban motar farko cike take tam da fitsari, yayin da hannayenta ke damƙe da ƙatuwar jaka asirin nan. Ku gaya min, tsakanin Jidda da Madaki mahaifiyar wa za a fi tausayawa? Kun fahimci wace ce Salwa da abin da za ta iya yi? Me zai faru a gosulan nan? Ƙarfe 8 daidai na dare, Expressway, Lagos. Kilo Shelley, cewar wani gabjejen soja a lokacin da yake ƙarasowa gaban wasu shuttle box guda uku, inda sojoji biyu da ke tsaye suna bincike kayayyakin da aka zube a ƙasa suka shiga yi. Kawai dai muna duba jakukunan ne, cewar ɗaya daga cikin ƙananan sojojin da ke tsaye akan kayan. Idanun jakadiya babba da ke tsaye a cikin mutanen motocin da aka furfuto da su ya bi hannun sojan da ya amsa tambayar. Duk da duhun wajen tana iya gano tudun kuɗaɗen da yake cusa a cikin aljihunsa, wanda ya ciro daga cikin aljihun jakarta. Sai dai ba ta su take ba. Da kowane bugu na zuciyarta fata take yi, kar ya gama bincikar jakar ya koma kan jaka asirin nan da ke gefe. Ta so ta riƙe ta ta ɓoye ta cikin ƙaton mayafinta, amma ɗaya daga cikin sojojin na ya daka mata tsawa, cewar ta haɗe ta a cikin jakunkunan da aka jere a kan titin kusan na motoci guda bakwai. Don haka ba yadda ta iya, a haka ta kutsa ta ajiye ta kusa da jakar kayanta. Tana iya jin ƙarar bugun zuciyarta kamar zai faso daga ƙirjinta, wanda ke da nasaba da abu guda biyu. Tsoron kar sojan nan ya buɗe jakar, da kuma tsoron kar ɗaya daga cikin mutanen da ke tsaitsaye a gefenta su gane ta. Don ko kaɗan ba a tsara cewa ‘yan uwan yarinyar za su san da zuwanta ba, shi ya sa ma ta zauna a ɗaya daga cikin motocin da ke ɗauke da kayan gara. Bayan mun isa zan aika a kira min yarinya ba tare da sanin ‘yan uwanta ba. Zan ba ta asirin tare da sharaɗin da bata isa ta bijire mana ba, balle har ta sanar da ‘yan uwanta zuwa na. Magana da ta gaya Fulani kenan a daren da za su taho. Shi yasa bugun zuciyarta take bugawa kamar zai faso daga ƙirjin nata. Ilai kuwa, sai fatanta ya karɓi da ƙarasowar wannan ƙaton sojan mai tambaya. "Wetin be this? Who asked you to check their bags?" Cewar sojan cikin wata irin gabjejiyar murya da ta yi kama da sauka a rada da tsakiyar dare. A lokacin guda ɗaya sojan ya durƙusa da sauri ya zuge zip ɗin jakar tata, sannan cikin alamun rashin gaskiya ya shiga ɗaga murya yana cewa sauran 'yan uwan nasa an gama da kayan, za su iya wucewa su tafi. Jakadiya babba ta sauke wata nan nauyi ajiyar zuciya a lokacin da aka ba wa direbobin motocin umarnin cewa su kwashe kayayyakinsu su yi gaba. Idanunta na kan jakar ba tare da ko ƙiftawa ba, aka fara ɗiba ana maida cikin motar. Duk jakar da aka ɗaga sai mai ita ya ɗaga hannu sannan a saka masa ita a motarsu. A haka har aka zo kan tata. Wani soja ya gifta ta gabanta, amma ta yi nasarar ɗaga hannunta da ke rawa sama aka sanya jakar a cikin motarsu, sannan aka ci gaba da sauran. Kuma bayan nan sai da suka shafe wasu mintuna 30 ɗin kafin su iya barin wajen, saboda wani azababban gosulan da ya sake haɗewa ta ko'ina. Don haka kamar yadda aka tsara, Suna isa cikin garin Legas, kai tsaye gidan Hajiya Karima suka nufa. Wata hamshakiyar 'yar siyasa da take ƙawa a gurin Fulani. Gidan ƙato ne mai ɗauke da ɓangare-ɓangare na gine-gine. Tun da dama an san da zuwansu, kasancewar Fulani ta sanar da Hajiya Karima. Motar da ke ɗauke da kayan gara ta farko ta dire Jakadiya Babba a wani ɓangare na gidan, yayin da a wani ɓangaren kuma aka yi wa su Anti Zainab, Jamila da sauran 'yan uwan Baɗe iso zuwa cikin wani gini mai ɗauke da ɗakuna huɗu da kuma ƙaton falo. A nan duk suka baje gajiyarsu, suka dinga miƙe ƙafafunsu suna miƙa kafin a kawo musu haɗaɗɗen abinci, abinci daga ƙwararrun masu aikin gidan. Sai hankalinsu ya koma nan, tunda dama banda 'yan kama-kama a mota babu wani ƙwaƙƙwaran abincin da suka samu tsawon kwana 2. Gobe kuma sai su isa ga Jidda, yanda aka tsara musu kenan. Ƙarfe 9:30 na dare, masarautar Kiyari. Lafiya sarkin yaƙin sarakuna, lafiya mai da garin wani kango, lafiya sukuku bakaka, lafiya darzaza amalan sarakuna, lafiya ba hau da wani ba sauke wani, lafiya garkami wandon ƙarfe, lafiya waliyin Allah. Wannan kirarin shi ke tashi daga bakin fadawa a lokacin da tawagar sarki ta ƙaraso cikin gida. Zabiya kuma na gaba tana nata kirarin da ke shaidawa jama'ar cikin gidan dawowar sarki daga fada. Ma'aikatan bayi na ta zubewa suna gaisuwa a duk inda tawagar sarkin ta ratsa. Sarki ya shiga turakarsa yayin da fadawa ma suka yi sallama da shi suka juya. Kamar koyaushe saƙo ya isa kunnen Fulani wadda ke da turaka a ranar. Kuma a lokacin ne ta gama shirin ta tsaf, ta fito daga cikin tata turakar. Sanye da wasu tsadaddun kaya da ke walƙiya cikin hasken fitilun falullukan da take ta wucewa. Daga nesa sai ka rantse cewa leshi take sanye da shi. Sai ka matso kusa da ita sannan idanunka za su gane maka cewa kayan bacci ne kawai da ke haɗe da mayafinsu kamar lafaya. A falo na uku da ke tsakiya ta tarar da 'yar autarta Safina zaune tana waya. Teburin da ke gabanta zuba da kayan cima kala-kala na dangin kayan zaƙi. Ko shigowar ta falon bata gani ba balle ta sauke wayar. Murmushinta kawai take tana ƙara limshe ido. Rigima kake ji ne yau? Ta tambaya cikin wayar, muryar ta ƙasa-ƙasa tana dariya. Fulani ta ƙare mata kallo daga inda take tsaye. A kwanakin da suke ciki ta fahimci babu abin da ta fi yi sama da waya. Tun da dama ta dawo gida ne yin sabis na tsawon watanni 6, kuma ba zuwa inda ta samu take yi ba, saboda haka ba wani ƙwaƙƙwaran aiki take a yanzu ba sai wayar. Ko abinci ba damunta yake sosai ba, dan a yanzu ma ga kek nan fal a zuba akan plate, amma sai juya farantin kawai take akan cinyarta ta kasa ci. Safina. Sassanyen muryarta ta kira sunanta cike da iko irin na uwa ga yarta. Da sauri Safinan ta ɗago, sannan ba tare da wani tunani ba ta kashe kiran tana kallonta. Na'am mama, ban san kin fito ba. Ke da waye a waya? Ta tambaya kai tsaye. Wani ɗan ajinmu ne. Kike waya da shi tun safe? To me yake so? Ta kalle ta alamun mamaki kafin ta ce ba abin da yake so, kawai muna gaisawa ne. Ba ni wayar. Safina ta ɗan yi diri-diri kafin ta miƙa mata wayar ba a sa ranta ba. Kai tsaye wajen message Fulani ta shiga a wayar, kuma cikin abin da bai fi minti guda ba ta samu amsar da take nema. Saboda haka ta miƙo mata wayar tana ƙare mata kallo. Ɗan gidan waye? Safina ta ɓata rai kafin ta amsa. Babansa ɗan majalisar tarayya ne, a Abuja suke. Jin haka yasa a lokaci guda wani abu da ke shirin tasowa a zuciyar Fulanin ya lafa. A tunaninta da gaske ɗan ajin nasu ne, irin shashashan yaran nan da ke manne wa 'ya'yan manya don su maiƙo. Saboda alƙawari ne ta riga ta ɗaukar wa kanta, kuma har a gaban Ka'aba ta ƙudurce cewa 'ya'yanta ba za su taɓa raɓar talauci ba. Bayan haka ma bokan da ke bata kariya ya daɗa shaida mata cewa duk wani jininta ba zai taɓa sanin wani abu babu ba a duniya. To zan wa mai martaba magana, sai a bashi dama ya aiko magabatansa. A hanzarce Safina ta zaro ido tana kallanta. Mama, ba sai na gama makaranta ba? Aya ce hakan ko hadisi? Me ya rage a gama makarantar taki? Ba shekara ɗaya ba ne? Kan a kammala komai ai shekarar ta zo. In kin zauna amfanin me zaki min? Kuma kin sani ni ba san irin wannan shashancin nake ba, don haka zan shaida wa mahaifinki. Safina ta haɗiye yawu a lokacin da ta yi gaba ta wuce. Da alama za a samu matsala tsakaninta da Fulani. Don ita bata shirya yin wani aure yanzu ba. Sannan shi kansa Ahmad ɗin babu wannan zancen a kansa. Irin samarin nan ne da cilin kawai suka sani da 'yan mata. A yi soyayya a wuce wajen. Tsakaninsu da aure sai dai gayyata. Don haka idan har Fulani ta san ba aurenta zai yi ba, to dole za ta yi tunanin raba ta da shi. Abin da ita kuma ba za ta lamunta ba kenan. Fulani ta iso falo na ƙarshe a sashenta, inda wasu daga cikin bayan sashen nata ke tsugune suna jiran a sallame su. Kallonsa kawai ta ji kewar Jakadiya Babba, da yanzu ta fara rangaɗa mata kirari tana gaishe ta.
Sai bakinta ya subuce da wani guntun murmushi, tunowa da inda jakadiya take a halin yanzu. A ɗazu bayan abin da bai gaza awa ɗaya ba suka yi waya, take sanar mata cewa sun riga sun shiga garin Iko bayan checkpoint ɗin da suka daɗe a cikinsa, kuma ma har sun isa masaukinsu gidan wata aminiyar ta Hajiya Karima. Sai ta sake wani murmushin tana hasko yadda ruwa zai fara bulbulowa daga haƙar da suka daɗe suna yi. Dan a zahiri ne sun riga sun ƙaraso gaɓar idonsa kuma babu abin da zai tsaye da su. Wuyarta kawai a samu adireshin gidan Madaki a gobe, shi kenan komai ya ƙare. Dan ta riga ta tura jakadiya babba da saƙon da yarinyar bata isa ta bijire ba. Lissafin ta kenan. Ta isa turakar mai martaba lokacin da ya fito daga wanka. Hannunta riƙe da farantin nan ta yi sallama. Ya amsa mata yana tsaye daga jikin madubi yana gyara jallabiyar jikinsa. Sai ta ajiye farantin hannunta sannan ta ƙarasa gare shi. Ƙamshinta ya cika hancinsa kafin ya yi tozali da kwalliyarta. An yi wani zamani da wannan aiki na ne ranka ya daɗe. Ta faɗa tana ƙoƙarin ɓalle maɓallan rigar tasa. Sai ya murmushi, sannan ya riƙo duka hannayenta biyu. A wancan zamanin kina matsayin Hafsatu ne ba Fulani ba. Ita ma ta yi murmushi kafin ta ce wata Hafsatu guda ɗaya jal a rayuwar Ahmad. Har yanzu wannan Hafsatun ɗaya ce. Sai ta ɗan juya idanunta sannan ta ce sauran matan kafa. Sunansu Maimuna da Hadiza. Babu Hafsatu, babu mai kamarta a ciki. A lokaci guda murmushin ya juye zuwa dariyar farin ciki da nishaɗi. Daɗi 10 da 20 ya haɗu ya tare a zuciyarta. Har wani ɓari na zuciyarta yana ayyana mata cewa haka rayuwa ya kamata ta kasance. Turaki ya gaya miki cewar zai karɓi sarautar Ciroma a watan gobe? Mai martaban ya tambaya a lokacin da ya harɗe akan kilishinsa. Sai ta ɗago ta kalle shi daga ƙoƙarin zuba masa shayin da take. Mamaki ya ɗarsa akan fuskarta. Saifuddin? Wallahi bai sanar da ni ba. Ya gyaɗa kansa yana ƙoƙarin duba wasu takardu da zai sa hannu a kansu. Jiya muka yanke hukuncin bayan tashin fada. Na gaya miki ne don idan ya zo miki da zancen ki bashi ƙwarin gwiwar yin aure. Na tuntuɓe shi akan hakan, amma na ga kamar bai shirya ba. Wani abu ya wuce ta maƙogaron Fulani. Ƙwaƙwalwarta ta sake jaddada mata hasashenta na cewar idan har bata yi da gaske ba, to tana gab da rasa ɗanta. Don alaƙarsa a kullum baya take ƙara yi, kuma duk dai a sanadiyar Madaki. Zancen aurensa ba matsala ba ne don ta riga ta zaɓa masa mata tuntuni. Matsala guda ɗaya ce kamar koyaushe. Dole ne ta kawo ƙarshen Madaki ta kowane hali idan har tana son rayuwarta ta tafi daidai. Don an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ina jiran shayin. Muryarsa ta katse ta daga tunanin da take shirin faɗawa. Sai ta yi saurin ƙarasa zuba sukarin ta juya sannan ta miƙo masa. A lokacin ne kuma abin da bata taɓa tsammani ba ya faru. Mai martaba ya turo mata wayar da ke gefensa mai ƙirar landline. Sannan ya faɗi abin da ya rusa dukkanin wani farin cikinta na ɗazu. Abin da ya tunatar da ita cewa duk duniya babu mahalukin da ke iyawa da lamarinta irinsa. Babu mai ikon tankwaɓe mata duk wani shirinta kuma ya kwana lafiya in ba Ahmadin ba. Daga shi sai ƙaddararren ɗansa ke sawa tana tuna cewa rayuwa na ɗauke da kaloli mabambanta, wasu ma baka tsara da su ba. Na samu labarin abin da kika yi wanda ba da yawuna ba. Don haka ki kira mutanen da kika tura a waya yanzu. Ki shaida musu cewa su dawo Kiyaru gobe da sassafe. Idan har wani a cikinsu ya taka zuwa gidan Ibrahim, na rantse miki da Allah sunan Hafsatu zai fita daga jerin matana har abada. Washe gari, Lagos, ƙarfe 4:30 na yamma. Tsinanne wanda Allah ya bakanta fuskarsa. Na rantse yadda asalinka yake haka zaka ƙare. Alheri ba zai taɓa isar maka ba. Ka sa a ranka wannan ita ce nasara ta ƙarshe da zaka samu a rayuwarka. Wannan rantsuwa ta ce. Kuskure na ƙarshe da zaka yi a rayuwarka shine ka karɓi dukiyan nan. Idan har kana ganin wannan wata dama ce ta sake buɗe maka, to ka yi kuskure. Allah ya sani na tsane ka Madaki. Ka riga ka san hakan. Kuma a yanzu ina ganin lokaci ya wuce da kalamaina za su riƙa ɓoye manufata. Ka sa a ranka cewa ko zan yi yawo tsirara sai na ƙwato wa ‘ya'yana haƙƙi da matsayinsu da ka danne. Rantsuwa ta ce Ibrahim. Rantsuwarta. Kalmar ta maimaita a cikin kan Madaki lokacin da yake kwance idanunsa na kallon rufin ɗakin, yayin da kansa ke nitsa cikin lallausan fulan gadon. Babu adadi. Shi ne abin da zai iya lissafa na lokutan da Fulani ta rantse za ta ƙuntata a rayuwarsa.
Tun daga zamanin da baya iya fahimtar komai sai motsin fatar bakinta, har zuwa lokacin da ƙwaƙwalwarsa ta fara yawon tsintar haruffan magana. Da haka rantse-rantsen da ta sha alwashinsa a kansa da yawa. Waɗannan da ya tuna na daga cikin waɗanda ƙwaƙwalwarsa ba za ta taɓa mantawa da su ba, domin kowannensu ta faɗa ne a ranakun da ya samu wasu nasarori masu muhimmanci a rayuwarsa. Ya yi ajiyar zuciya sannan a hankali ya miƙo hannayensa duka biyu ya ɗora su a gashin kansa, wanda ya ɗan taru da alamun ya jima rabansa da aski.
A yanzu ƙarfe 5 da 'yan mintuna ne na safiya. A jiya da kyar ya samu wajen ƙarfe 2 bacci ya ɗauke shi, saboda tsabar saƙa da warwarar da kansa ya dinga yi. Ya motsa yatsun hannunsa na hagu a hankali, ya tuno sanda ya riƙe yarinyar nan da su. Riƙon da ya mata da manufa biyu. Na farko don ya ƙaryata Fulani kamar yadda ya sha ƙaryata ta a dukkanin rantsuwarta a kansa. Don ya kwana da sanin cewa sai da ta rantse kafin ta ɗora masa ƙazafin da mahaifinsa ke kallonsa da shi tun farko. Shi ya sa ya riƙe ta, don tunanin mahaifinsa ya tashi daga ƙazafi. Ya gwammace ya karɓi laifin da ya bari Fulani ta yi ko da guntuwar nasara ne a kansa. Dalili na biyu, ya riƙe ta ne don ya tabbatar da ƙarfin halinta. Ilai kuwa a wannan lokacin kallonsa take da idanuwanta farare fat, yayin da take faman nishi saboda tsabar fusata har ƙofofin hancinta na ɗagawa. A lokaci guda kuma ta fusge kanta daga gare shi, sannan ta yi baya tana ci gaba da kallonsa. Ya koma ya zauna a kan gadon ɗakin, sannan hankali kwance ya kira Mary a waya ya nemi da ta aiko masa ire-iren securitin da ya gani a waje. Bai sake ce da ita komai ba har lokacin da mutanen suka ƙaraso. Wasu gabza-gabzan inyamurai ne guda uku, kowanne sanye da wasu shuɗayen kaya da aka rubuta kalmar security ɓaro-ɓaro a gaba. Yana iya gano yadda idanuwanta ke kallon su, da yadda fuskar ke nuna cewa ta fahimci babu abin da zai hana shi ba su umarnin cewa su ɗauke ta. Don haka ta yi kwafa kawai, sannan ta janyo mayafinta da ke ninke a gefe. Ring ring, ring ring. Ƙarar alam ɗin wayarsa da ke gefe ya katse tunaninsa da ke shirin zarmewa wani babin. Don haka ya miƙe tare da ambaton hailala a cikin kansa. Ya nufi banɗaki ya ɗauro alwala daidai lokacin da limamin masallacin unguwar ya fara kiran sallah. Bayan ya fito ya canza jallabiyar jikinsa zuwa wata daban gogaggiya, sannan ya fesa turare. A cikin chest drawer ɗin ɗakin da ke gefe ya ɗauki wasu manyan littattafai guda biyu don zai tsaya karatu bayan sallar kamar yadda suke yi a masallacin tare da malamai mabambanta. Ya haɗo da wayarsa ɗaya kafin ya fita zuwa falo. Ya tsaya a jikin dispenser ya tsiyayi ruwan ɗumi kaɗan ya sha kamar dai yadda yake a al'adarsa kullum. A lokacin ne kuma hancinsa ya jiye masa wani sabon ƙamshi da ya ƙaru a falon. Wani irin kul ƙamshi da ya ji a jikinta jiya. Alamun da ya ƙara tana masa cewa ba shi kaɗai ne a gidan ba. A karo farko a rayuwarsa ya kwana gida ɗaya da yarinya da ke amsa sunan matarsa. Ya haɗiye yawu kaɗan a lokacin da ya ajiye kofin, sannan ya juyo da niyyar fita. Sai dai me? Hasken fitilar waje da ya shigo ta tsakanin labulayen ɗakin ya haska masa fuskar Jidda. Dunƙule akan doguwar kujerar falon tana bacci. Kallonta yake da mamakin dama a nan ta kwana? Bayan ya nuna mata ɗakin da za ta kwanta kafin ya shiga ciki? Ta lulluɓe jikinta rub da ƙaton farin mayafinta, alamun sanyin esin da ke aiki a falon yana damunta. Kamar ya wuce ya tafiyarsa sai kuma ya ga bai dace ba. Aƙalla ko ba zai ce ta koma ɗakin ba, ai ya tashe ta ta yi sallah tun da musulma ce. A hankali ƙafafunsa suka tako lallausar kafet ɗin da ke shimfiɗa a tsakiyar falon ya ƙaraso gabanta. Kuma kafin ya ce komai idonsa ya lura da hannunta na dama da ya fito ta ƙasa mayafin dunƙule da wani abu. Sai kawai ya ji yana son ya ga ko meye a hannun nata don bai yarda da ita ba sam. Saboda haka ya tsuguna a gabanta ya ajiye littattafansa a kan kafet ɗin, sannan ya sa dukkanin hannayensa biyu da niyyar buɗe hannun nata. Da na hagunsa ya tallafi nata gaba ɗaya, yayin da ya shiga ware 'yan yatsun nata da na damansa a hankali. Ya buɗe ɗaya, biyu, sannan idanunsa ya gane masa wani abu kamar kwalbar turare 'yar ƙarama a ciki. Sai dai kafin ya kai ga ɗauko ta, Jidda ta ji alamun hannu a kan nata, da haka ta damƙe yatsun nata a lokaci guda, wanda hakan ya haɗa har da nasa a ciki. Da sauri ya kalli fuskarta. Idanunta ba su gama buɗewa sosai ba, amma ita ma kallonsa take. Me yasa kika kwanta a nan? Ba na nuna miki hanyar ɗaki ba ne? Ya tambaya kai tsaye, muryarsa na shaida tuhuma. Sai ta shiga ƙiƙƙifta idanunta alamun tana son watsakewa, yayin da har lokacin yatsunsa ke haɗe cikin nata. Hanyar da duhu babu fitila, shi yasa na kasa shiga. Wani irin abu Madaki ya tsinta daga cikin idonta da kuma muryarta a lokaci guda, kamar ba ita ce mai rashin kunyan nan ba jiya. Ko dan ta tashi daga bacci ne. Motsa yatsunta da ta sake yi ne ya tuna masa cewar hannunsa na cikin nata ne. Saboda haka ya yi amfani da ɗan ƙaramin ƙarfi ya buɗe shi ga baki ɗaya, ya ɗauke kwalban na yana karanta abin da aka rubuta a jiki. Obacho World Fragrance. Jidda ta yi saurin sake haɗa tafin hannunta saboda wani irin sakayo da ta ji bayan ya ɗauke hannunsa da kuma kwalbar turaren. Duk da bata gama watsakewa ba, zuciyarta na ayyana mata cewa za ta iya ɗaukan mataki akan riƙe mata hannun da yake. Madaki bai ce komai ba, ya da mata da turaren. Dan ya fahimci a cikin irin pack ɗin nan ne na hotel da ake bayarwa ta taho da shi. Ya ɗauki littattafansa sannan ya miƙe zuwa kwaridan da ya nuna mata jiya ya kunna switch ɗin wajen.
Daidai lokacin da ladanin masallacin da zai je ya shiga rangaɗa kiran asalatu. Don haka bai ce da ita komai ba, ya nufi hanyar fita. Idan har sun tsara mata da yin sallah, abubuwan da aka turo ta yi ai ta jiyo kunnenta. Ya fita ya kulle ƙofar balkoni ɗin kamar yadda ya saba, sannan ya murza 'yan yatsunsa na dama. To fa, abokan hira, ga dai sharuɗa mai martaba ya gindaya wa Fulani, ga kuma Jidda a gidan Madaki. Mai kuke hangowa a gaba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.